الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه، 26 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 28 ga watan Oktoba, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 433 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'lu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 52, Kitabul Fitan wa Ashratu Sa'a, littafin da ke bayani dangane da fitintunu, rigingimu, tashin hankali, rashin natsuwa da rashin samun aminci da zai faru a ƙarshen duniya, da kuma irin yanda al'umma za su fada cikin haɗari a cikin aƙidansu, cikin tauhidinsu, gurɓacewa da lalacewan ɗabi'u, lalacewan tauhidi, da kuma abubuwa iri-iri da za a ƙirƙiro da sunan addini wanda al'umma za a tsinci kansa a ciki ana dab da tashin alkiyama. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mana addininmu. Mun shiga babin da ke ambatan Ibn Sayyad. Kamar yadda a karatun baya malam yi mana bayani, Ibn Sayyad wani hatsabibi ne wanda mun yi cikakkun bayanai a kan shi cikin karatun Sharhu Sunna na Al'imam Barbahari, wanda ya bayyana a zamanin Annabi, wanda shi Ibn Sayyad ɗin nan farkon al'amari Annabi ya yi tsammanin shine Dajjal, har ya riga ƙoƙarin bincike da bin kwakwafi na al'amuran shi domin ya tace tantancen shin wai shine Dajjal ɗin. Mun ji akwai lokacin da Sayyidina Umar ya nufin kashe shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ce a'a, in ya tabbata shine Dajjal to ba kai ne sahibin shi ba. Ƙarara Annabi ya tabbatar da sahibu Dajjal alladhi yaqtuluhu huwa al-Masih ibn Maryam, Annabi Isa ne zai kashe shi. An gane wannan da kyau ko? To ƙarshe dai ma shi Ibn Sayyad bai wani tsawon rai ba, Annabi ya tabbatar da ba shi ne Dajjal ba. An gane wannan da kyau ko? To muna kan tattauna magana dangane da Ibn Sayyad. Za mu tashi lambar hadisi na 1852, hadisi Abdullahi bin Umara qala. Wannan hadisi Abdullahi dan Umar ne ya ce, in talakan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Ubay ibn Ka'ab ya'tiyan an-nakhl alladhi fihi ibn Sayyad. Ibn Umar ya ce wata rana Annabi da shi da Ubayyu ɗan Ka'ab sun tafi gidan gona inda Ibn Sayyad yake da zama, yana zaune a tsakankanin wasu dabinai masu duhuwa. Hatta iza dakhala nakhala fafikan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yattaqi bi juz'in nakhali wa huwa yaqtilu ibn Sayyadin. Annabi sai ya tafi ya tafika, yana ƙoƙarin ya taƙi, yana rarraɓewa bijuzu'in nakhal, a bayan tushen dabino. Kun gane?
Annabi sai zo ya bi wannan dan fakirin shi, sai matsa gaba, yana makalewa, yana ɓoyewa a bayan me? A bayan icen dabino, yana takin koba kenan ko. Wa huwa yaqtilu ibn Sayyadin, yana son ya mamayi Ibn Sayyad, an yasma'a min Ibn Sayyadin shay'an qabla an yarahu. Annabi yana son ya ji wai menene Ibn Sayyad yake faɗa kafin Ibn Sayyad ya kai ga ya ga annabi. Wa Ibn Sayyadin muttaji'un ala firashihi, annabi ya tarar da Ibn Sayyad a lokacin yana kwance a kan shimfiɗan shi, fi katifatin lahu fiha ramzatun, yana kwance a wani bargo nashi, ya shimfiɗa ɓangaren shi, ya lulluɓa da ɗaya ɓangaren. Sai annabi ya ji gurnanin magana, amma bai fahimtan me yake faɗi. Annabi yana dab da shi. Fara'at ummu ibn Sayyadin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai uwar Ibn Sayyad sai ta tsinkaye annabi, wa huwa yattaqi bi juzu'in nakhal, yana ɓuɓɓuya a bayan itatuwan dabino. Faƙalar ibn Sayyadin, sai da ce ma Ibn Sayyad, ai Saf, ta ƙwala mai kira, aka ce sunan da suke kiran shi kenan a wancan lokaci Saf, wa huwa ismuhu, shine asalin sunan shi. Fasara ibn Sayyadin, sai Ibn Sayyad ya zumbur ya miƙe. Faƙalan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce, lau tarakadhu bayyan, da ta bar shi da al'amarin shi ya bayyana. An gano wannan da kyau ko? Zai gano ko menene yake faɗi, zai gano manufan shi, zai gano ƙulle-ƙullen shi, zai gano makircin da shaidanin aljanu da shaidanin mutane suke iza shi yake domin ya ɓata al'umma, ya lalata addinin su don neman wani abu na duniya. Wannan shine ɗabi'un duk wani wanda ya kauce ma aƙidan annabi da sahabbai, ya saba ma jama'ar musulmi. Manufan shi manufa ce ta duniya, ko da ku ya ambaci cewa yi shi manufan shi lahira ce. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ya ce da ta bar shi, wallahi da asiri ya toni yau. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 56, Kitabul Jihad, babi na 178, babu kaifa ya aridul islam ala sabiyyi, babin da ke bayani akan idan za a yi tallan musulunci ga yaro, ya ake bi, ya ake kai mai tallan, ya bayanan suke kasancewa. Allah ya taimake mu. Hadisi Abdullahi bin Umara qala ثم قام النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الناس. Sannan annabi wata rana sai ya miƙe cikin jama'a ya ce, fa'asna alallahi bima huwa ahaluhu, ya huɗu batul haja, ya yaba ma Allah, ya mai jinjina kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya cancanta. Sun mazakarar Dajjala, sai annabi ya ɗauko bayani dangane da Dajjal. Faƙala, annabi ya ce, inni anzurkumuhu, ni ina jan kunnunku dangane da fitinan Dajjal. Wa ma min nabiyyin illa kada anzarahu qaumahu, babu wani annabi cikin annabawan Allah face sai da ya tsoratar da jama'a fitinan Dajjal. Laqad anzarahu Nuhun qaumahu, annabi Nuhu da kanshi sai da ya tsoratar da al'umma fitinar Dajjal. Ko kalli dai nisa da tazaran zamanin annabi Nuh, amma yadda aka nuna masu fitinan Dajjal, tsammaninsu yana ma dab da su ne, sai da ya tsoratar da jama'a saboda hatsabibancin shi. Walakin saƙulu lakum fihi qawlan, annabi ya ce masahabbai, ni zan gaya muku maganan da lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi, ba annabin da ya gaya ma mutanen shi irin wannan magana dangane da abin da ya shafi Dajjal.
Ta'lamuna annahu a'war, kun san cewa ido ɗaya yake da shi? Wa anna Allaha laysa bi a'wara, Allah maɗaukin sarki ba mai ido ɗaya ba ne. Kun gano wannan? Shi yasa ka natsu duk abin da ke faruwa, kanka samu kanka cikin ruɗani. Tun daga matsayin Allah da kujeran mulkin Allah sai da aka yi rintanta. Haka an yi runtan kujeran wa? Manzan Allah da matsayin manzan Allah. To ba kujera da matsayin wanda ba za a yi runto ba a duniyan nan, babu ita. Yisan kana da kan gado sai ka ci gaba da harkokinka kawai. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu Dajjal zuwa yayi yi rintar rububiyya. Yanzu kafin Dajjal, yanzu waɗannan sufaye da ke cewa Barhama Allah ne, ba rintan kujeran Allah suke yi ba, ba ɓatanci ga Allah suke yi ba tsakani da Allah. A cewa suna da wani ilimi ne na zahiri da na baɗini, su suna bin haƙiƙa ne, su sun yi wusuli ne, su sun gano haƙiƙan haƙiƙa ne, saboda haka kocin da ba ku gano ba ai babu matsala, shi kenan. Kallo wannan tsaban kafirci wanda gaba ɗaya bai yi kama da addinin musulunci ba. Kuma in an zo ana magana iri da muzu, mutanen sai suna sun ma fi kowa musulunci. Sai a ce ku daina kafirta musulmi. Wane ne musulmin? Mai cewa in yas Allah ne musulmi? An gane wannan da kyau ko? Mai cewa Inyas Allah shine musulmi? Wannan bai kama da musulmi ba kwata-kwata. Inda ma musulunci ya nufa, to shi bai nufa ba sam. An gane wannan? Da muna kawo baitin Inyas da kanshi cikin diwani, inda yake cewa wa man yuhibbani wa man yarani fi jannatul khuldi bila buhutani, iz annani khalifatu Tijjani mauhibatun min sayyidil adnani. Wai duk wanda ya so shi ko ya gan shi kowaye zai shiga aljanna ba matsala. Dan me? Ya ce wai shi khalifan Tijjani ne kawai, kuma wannan baiwa ne daga annabi ya mashi inda ka gan shi. To ko annabi bai taɓa cewa duk wanda ya gan shi aljanna zai shiga ba, da sa Abu Lahabu ba su je wuta ba. An gane wannan magana? Ana cewa sharri muke, sharri muke. Dama tsawon zamani Qur'ani zai fallasa asirinsu. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Sai ga mai ɓaro ta nan nan na Kaduna ya buɗe baki yana faɗin me cewa idan Nkrumah na Ghana daga wani ba su shiga aljanna ba, to shi baya son nashi aljanna. Kaji ma confirm aljannan tashi ce, amma ba shi tun daga nan. Dama ɗaya daga cikin shehunin suna cewa ba don kunyan sarkinsa ba ya sanyo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba don girman Abdulkadiri. Wai kunyan Allah kawai yake yi, ba wai abin ya fi ƙarfin shi ba ne, a yana jin kunyan Allah ne. Ba don kunyan sarkinsa ba ya sanyo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba don girman Abdulkadiri. Shi ne ke cewa shi inda waɗannan ba su shiga aljanna ba, kuma kafirai ne fa. Me dalili? Wai sun taɓa ganin Inyas. An gano wannan da kyau? Shikenan kawai su yan aljanna ne. Kuma ita wannan magana haka take. Da aka ce me dalili, sai karanta baitin waƙan wani malami Shehu Tijjani a Kano. Kawai shikenan baitin waƙa fa wai da ce dalili. Isa mun sha gaya muku mutanen nan sam sam ba addini ya dame su ba. Ko magana ne ƙarara suke yin ta, ko shakkan al'umma ba sa yi, ko ma wai su ji a ransu maganan da suke faɗi ba daidai ba ne, wala jama'a ba sa yi. Amma da wani dalili ƙato zai zo ya miƙe yana da'awa irin wannan da'awar? Eh, me dalilin wannan? Ka buɗe baki ƙiri-ƙiri kana faɗin irin waɗannan maganganun da Allah maɗaukin sarki bai saukar da dalili ko hujja a kansu na faɗinsu ba. A ce wai wannan shine dalili. In ko ina ganin wanda ya kamata don ya ga annabi ya shiga aljanna ba matsala, to ba kamar Abu Lahabi. Amma tun a duniya Allah maɗaukin sarki ya banka shi wuta. An gane wannan da kyau ku? Kuma.
Kuma Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyi ya tabbatar da duk wani kafiri ɗan ina ne? Ɗan wuta ne. Lam yakun alladhina kafaru, sai ce me? Min ahalil kitabi wal mushrikina fi me? Fi nari jahannama. Wuta Allah ya ce zai sa su, shi kuma wani ya ce aljanna zai sa su. Bari ku ji maganin mai ɓarotan.
Wannan murya da kuka ji, murya ne na Malam Mai Barota.
ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا مجيب السائلين. اللهم اقض حوائجنا جاء عبدك ورسولك سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وبهمة مولانا شيخ أحمد تجاني وبسر خليفته الأكبر وجامع سره ظاهرا وباطنا حسا ومعنى مولانا شيخ الإسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Kana da magana?
Akramakallah, shi saboda muna recording. Za mu kai Ghana.
Na'am.
To mun kawo ziyara ne.
To, mutanen Ghana kun fi mu gane komai, har Allah ma kun fi mu gane shi.
saboda muka zo muka haɗu da
Har Allah ma kun fi mu gane shi. Manzo Allah ma kun fi mu gane shi. Shehu Tijjani ma kun fi mu gane shi. Kaga Shehu Ibrahim ma daga Ghana ne duniya ta gane shi. Kafin duk duniya ta gane Shehu Ibrahim, Ghana ta fara gane shi. Da haka nan ana maganan zancen Nkrumah. Na ce to in an tafi lahira ku yi haƙuri ba zan baro ta ne. Ana maganan Nkrumah. Na ce in an tafi lahira in dai Nkrumah bai shiga aljanna ba, ni ma tawa ba na so. Nkrumah yanzu haka wallahi tallahi yana aljanna. Wallahi tallahi yana aljanna. In dai bai shiga wani ba zan shiga ba. Irin sai Yakubu Gowon na Najeriya, duk yan aljanna ne. Irin su Ironsi, duk yan aljanna ne. Kun so a ba wannan baitin za ka karanta ba. Ai in ka karanta wannan baitin, ai wannan baitin ai na shagwababbu ne, na yan cikin gida. Ba shi ake karantawa ba. Baitin Shehu Ma Tijjani za ka ɗauko. Baitin Shehu Ma Tijjani ya ce, "War'uyatuhu fawzun kabirun wa maganamun wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru." Me ya rage? Shine war'uyatuhu fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru. To me ake nema kuma? Shi kenan. Nkrumah irin abin da ya mashi Ibrahim, duk shugabannin ƙasar duk duniya ba wanda ya masa. Sannan ka ce kuma waya abin nan, to wannan a bakinka. Mu dai mun san Nkrumah wallahi tallahi yana aljanna. Wallahi tallahi yana aljanna. Wallahi tallahi yana aljanna. Wannan magana shi wancan Zangon Bare Bari ya faɗe ta. Zan ƙara maimaita baitin. War'uyatuhu fawzun kabirun wa maganamun wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru. A fasara ka je wani Ibrahim ya fassara maka. To sai an jima.
Muna neman tasjirin sunanka ne.
Sunana Salihu Abdullahi Mai Barota, Kaduna, Najeriya.
Kun ji? Yanzu kalli wannan. Nkrumah nan fa kafiri ne. Ya ce ba ma Gowon ba, har Ironsi ma da 'yan aljanna ne. Saboda sun gawa. To kuruntan kujeran Allah kenan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To kuma duk wannan waya ce wai a haɗa kan musulmi, duk waɗannan duk musulmi ne su ma duka. Saboda shi addinin musulunci addinin kwashe-kwashe ne. An gano wannan da kyau ku? Da Allah ce, "Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba." Haka abin da Allah ya kira su kenan. Hatta yu'tal jizyata an yadin wa hum sagirun. Madanci a ba matsala. Allah da ya kiyaye, lokacin fashin baki yana tafe. Wannan hadisi malai ce al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 56, Kitabul Jihadi, Babi na 178, babu kaifa ya aridul islam ala sabiyi, babin da ke bayani akan ya ake bijirar da musulunci ga ƙaramin yaro. Babu zikiru dajjali wa sifatihi wa ma ma'ahu. Wannan babi zai yi bayani dangane da ambatan Dajjal da siffofin shi da abubuwan da ke tatare da shi na tsatsibe-tsatsibe da hatsabibanci. Mun yi cikakkun bayanai dangane da Dajjal a cikin karatun Sharhu Sunna na Barbahari. Haka Allah ya taimake mu. Hadisi Abdullahi bin Umara qala zakaran nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawman baina zaharayin nasi almasiha dajjala. Wata rana ne a cikin jama'a annabi ya miƙe ya jawabi dangane da Dajjal. Faƙala, annabi ya ce, inna Allaha laisa bi a'wara, Allah maɗaukin sarki ba ido guda ke gare shi ba. Ala, ku saurara, innal masiha dajjala, shi dai dujal, a'awarul ainil yumna, idan shi na dama matacciya ce, ka annaha ka anna ainahu ina batun tafiyatun, idan motsatse ne kamar busasshiyan ɗinya. Ba wai Dajjal yana da shafaffen fuska ba ne kamar yadda wasu ke kuskure, siffan mutum yake da shi tsaf, amma idan shi yana da kwarmin ido biyu, ɗaya yake gani, ɗayan matacce ne. A saman goshin shi an rubuta kafir. Ba wai ido yake da shi guda ɗaya kamar idan Vespa ba, kamar yadda aka taɓa yin wani mashin aka ce mashi dujal, an ɗaukawa haka idan Dajjal yake. Yanzu ga annabi ya ce ɓangaren idan shi na dama shine mataccen, ɓangaren idan shi na me lafiyayye ne. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi. Abin da ke sa mutane suke kuskuren fahimtar hadisin, akwai riwayan da ya ce ainihu ƙa'ima, idan shi a tsaye yake, ana nufin wannan matacciyar ba ta kaɗawa, a tsaye take kawai. Sai aka ɗauka a goshi take a sama ko to in ya zama haka ai bai zama da siffan mutum ba kenan. Yasa aka haifi wani yaro kwanakin baya da ido a goshi, aka ce an haifi dujal. Kai Dajjal fa na nan a raye, kan ku bata mu kanku lokaci. Mun karanta ko hadisin Tamimin Dari ko wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 60, Kitabul Anbiya, babi na 48, babun wadhkur fil kitabi Maryam. Hadisi Anas radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ma bu'isa nabiyyun illa anzara ummatahu al-a'war al-kazzab. Babu wani annabi da Allah maɗaukin sarki ya aiko face sai da ya tsoratar da al'umman shi wannan hatsabibi mai ido ɗaya, maƙaryaci zindiki. Ala, annabi ya ce ku tara hankalinku wuri guda, innahu a'waru, Dajjal ido ɗaya ke gare, wa inna rabbakum, Ubangijinku dai, laisa bi a'wara, ba ido guda ke gare shi ba, wa inna baina ainihi maktubun, tsakanin ainihi, ba ce ainihi ba, sai aka ce me ainihi bitasniya, irin shi nawa biyu, an rubuta me kafirun, kafiri. Kai dan adam, Allah bai shirye da kai ba mai shirye da kai. Wallahi ba shirya ta waye? Wallahi in Allah ya batar da mutum yana kallon hanya, wallahi zai falli dawa. Shi sa ku riƙa roƙon Allah ya shiryar da ku. Mai yahdihillahu fala mudillala wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Abun mamaki, an fa rubuta kafiri kuma kowa zai gani ya karanta, amma kuma za a bi shi. Yau da shaidan zai bidiyo ce kai Ni ne shaɗan ɗan nan da aka yi zamanin Annabi Adamu da ni. Wallahi sai ya samu mabiya. Kaka yanzu ma yana da su. Duk wanda kaga ya sauka layi, to a can yiwu rijista. Allah shi kiyaye. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 92, Kitabul Fitan, babi na 26, babu zikiru Dajjal. Hadisu Huzaifa qala Uqbatu bin Amrin li Huzaifa. Uqbatu dan Amr ne ya ce ma Huzaifa: ala tuhaddithuna ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Shin baka karantar da mu abin da ka jiyo daga Annabi ba? Qala, sai ya ce: inni sami'tuhu ya ƙolo, ni na ji Annabi yana cewa: inna ma'ad dajjali idza kharaja ma'an wa naran. Idan Dajjal ya bayyana, to zai bayyana akwai wani abu tare da shi mai kama da wuta da kuma ruwa. Fa'amman ladhi yaran nasu annaha narun, abin da mutane za su riƙa gani a matsayin wai wuta ne, fama'un baridun, shine ruwan sanyin. Wa amman ladhi yaran nasu annahu ma'un baridun, abin da mutane za su gani shine ruwan sanyi, ma'ana zai zo da kunci ga wanda ya saba mai, ya zo da daɗin rayuwa ga wanda yawa ya bi shi. Abin da ake nufi narun wa ma'un kenan. Kuncin Dajjal shine ni'iman Allah, sauƙin Dajjal shine me? Shi yasa ba abin da mutane suke gani ake gina rayuwa da addini ba. In haka ne kenan, abin da Dajjal ya bayyana zai ƙarshen duniya shine gaskiya. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Yasa idan Allah maɗaukin sarki ya ɓatar da mutum, sai ya koma duniya yake kallo, da wannan da yake auna cin nasarar lahira. Kuma shine abin da Allah maɗaukin sarki ya kwaɓi mutane na faruwan shi a cikinsu, kamar yadda ya zo cikin Suratu Maryam. Allah ya kiyaye. Fanarun tuhraku, wannan ruwan na Dajjal mai sanyi wuta ce mai ƙuna. Faman adaraka minkum, faman adaraka minkum, duk wanda ya riski wannan lokaci daga cikinku, falyaqa fil ladhi yara annaha narun, abin da kake gani wutan nan ko kai sufa ka fada mata kawai. Fa innahu azbun baridun, za ka same shi gare-gare, waje ne mai sanyi mai ni'ima, wane AC. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 60, Kitabul Anbiya, babi na 50, babu ma zakara ma dhukira an Bani Isra'ila, babin da ke bayani dangane da abubuwan da aka ambata dangane da Banu Isra'ila. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce qala al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce qala al-Qadi, al-Qadi Iyad ya ce hazil ahaditha fihi qissatu Dajjal, waɗannan hadisai da suka zo da bayani dangane da Dajjal, hujjatun fi mazhabi ahlil haqqi fi sifati wujudihi, ƙarara sun zo da siffofi na tabbas da cewa Dajjal yana nan, wa annahu shakhsun bi ainihi, mutum ne ƙarara, ibtalallahu bihi ibadahu, wanda Allah maɗaukin sarki zai jarabci bayi da shi, wa qadarahu ala ashiya'in min maqduratillahi ta'ala, kuma Allah maɗaukin sarki zai ba shi dama ya riƙa yin wasu abubuwa daga cikin ababen da Allah yake yi, min ihya'il mait, na rayar da matacce, alladhi yaqtuluhu, wanda zai kashe, wa min zuhuri zaharatid dunya wal khasabi ma'ahu, kuma zai bayyana arziki na duniya da kuma talauci ga duk wanda ya bijire mai, wa jannatuhu wa naruhu wa naharu wa naharu wa naharihi wattiba'i kunuzul ardi lahu wa amruhu as-samaa an tamtara fatamtar wal ardi an tambuta fatambut, fayaqa kullu dhalika biqadrati Allah ta'ala Wa mashi'atihi. Zai zo ya bayyanar da ruwa, ya bayyanar da aljanna, ya bayyanar da wuta, ya bayyanar da komai. Za ga taskokin arziki na ƙasa suna bin shi ga sunan. Allah maɗaukin sarki dishi ya bashi daman yin waɗannan abubuwan. Mun gano wannan da kyau ku? Summa ya ajizuhu Allah ta'ala ba'da zalika fala yaqdiru ala qatl zalika ar-rajul wala ghairihi. Daga baya sai Allah maɗaukin sarki ya gaji yadda shi, bai iya kashe kowa kuma. Wa yubtilu amruhu, al'amarin shi zai lalace. Duk wanda ya ɗauko ƙarya da san rai a cikin addini ko, ƙarshe Allah gaji yadda shi yake kasa. Duk yanda ya ƙoƙarin wai kar ya faɗi ko, sai Allah ya kada shi. Wallahi al'azim, sai Allah ya gajiyar da shi. Kuma lokacin da waɗanda suke bi sun ɗauka gaskiya ne ko, suna tafi duk za su ji kunya. Tsawon zamani ke bayyana wannan. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa yaqtuluhu Isa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi zai kashe Dajjal. Mun gano wannan da kyau ku? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Haza mazhab Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a wa jami'il muhaddisina, kuma shine aqidan dukkanin malaman hadisi, wal fuqaha, da malaman fiqhu, wan nazar, da kuma manyan malamai masu bincike, saɓanin aqidan Mu'tazila da sauran batattu da ke tare da su. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce: ala uhaddithukum hadithan, ku saurara zan karantar da ku wani hadisi, an Dajjal, dangane da Masihi Dajjal, ma haddatha bihi nabiyyun qaumahu, babu wani annabi wanda ya taɓa karantar da jama'an shi wannan hadisi. Innahu a'awar, Dajjal ido ɗaya ke gare shi. Wa innahu yaji'u ma'ahu bi mislil jannati wan nar, zai zo tare da shi da wani abu mai kama da aljanna da wani abu mai kama da wuta. Fallati ya ƙolo inna hal jannatu hiya naru, abinda jama'a suke gani su ce aljanna ne, ita ce wuta. Wa inni anzurukum kama anzara bihi Nuhun qaumahu, ina jan kunnunku, ina tsoratar da ku hatsabibantin Dajjal kamar yadda Annabi Nuhu ya tsoratar da jama'an shi. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 60, Kitabul Anbiya, babi na 3, babu qaulin lahi azza wa jalla: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir. To wannan jan kunnin, hadda jan kunnin su game da wa Dajjal a ciki. Babu fi sifati Dajjal wa tahrimil Madinati alaihi wa qatlihi almu'minina wa ihya'ihim. Wannan babi zai yi bayani dangane da siffofin Dajjal da bayanin haramta mai ikon iya shiga Madina, da yadda Dajjal zai bi duk wani mutumin kirki mumini ya kashe shi, da kuma yadda zai raya su da abubuwa iri-iri wanda zai zo yana yi don ya iya yaudarar mutane ya ɓadda su daga addinin Allah. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce hadisi Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديثا طويلا عن الدجال. Ya ce annabi ne ya karanta mana wani hadisi mai tsawo dangane da Dajjal. Fakana fi ma haddasana bihi an ƙala, cikin abin da annabi ya karantar da mu cewa ya ati dajjalu, Dajjal zai zo, wa huwa muharramun alaihi an yadkhula niqabal Madinati, an haramta mai, an hana mai shiga kan iyakan Madina. Ba'ada sibahin lati bil Madina, hanyoyi ne wanda zai iya bi ya kutsa ya shiga Madina.
Za a tsaye da mala'ikun Allah da makamai su hana shi kutsowa. Fa yakhruju ilaihi yawma idhin rajulun huwa khairun nasi. A lokacin wani mutum daga cikin mafi alkhairi na wannan zamani zai fito ya tunkaro Dajjal. Au min khairin nas. Fa yaqulu, sai ya ce, ashhadu annaka dajjalu, kai Dajjal ne, allazi haddasana anka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda annabi ya mana bayaninka. Hadithahu, annabi ya bayyana mana bayani dalla-dalla game da kai, mun gane ka, kai ne hatsabibin nan. Fa yaqulu dajjalu, sai Dajjal ya ce, a ra'aita in qataltu haza? Zai kalli mutane shi ce, me kuke gani da zan kashe wannan mutum, summa ahayaituhu, sannan in raya shi, hal tashukkuna fil amr? Kuna shakka cikin al'amari na ni din ni ne? Fa yaquluna la, sai ce ba za mu yi shakka ba. Fa yaqtuluhu, sai sa takobi ya tsaga mutumin nan biyu. Summa yuhyihi, sai daga baya ƙara raya shi. Summa yaqulu hina yuhyihi, lokacin da ya raya da shi sai ce, wallahi ma kuntu qattu ashaddu basiratin minni al-yawma. Yace kai, ban ƙara samun yaƙini akan kai ne Dajjal hatsabibin arnan nan da annabi ya ba da labarin zuwan shi ba irin yanzu. Fa yaqulu Dajjal, sai Dajjal ya ce, uqtulu, ku kashe shi. Fala usallitu alaihi, Allah ba zai ba su daman kashe shi ba. Kuma ɗazu ba ka kashe shi ba, why ka kashe shi yanzu? Me yasa ba ka iyawa sai ka ce a kashe shi? Daman an shi. Shi yasa cikin jama'a in sun taru sun lalace ko ba ka rasa ɗaya, biyu ko uku wanda za a tsaya ma gaskiya, wanda su ba su lalace ba, kuma za su tunkari ɓannan maɓannata har sai sun ga bayan wannan ɓannan bi iznillah. Ba ƙarfinsu ba ne, ba dabaransu ba ne, tofiki ne daga Allah kawai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Kun ji abin da Dajjal zai zo da shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma in ya bayyana, Yahudawa gaba ɗaya za su bi shi, dan dama su 'yan adawa da duk wani saƙo da manzon Allah ya zo da shi ne. Duk wanda zai zo ya ce bai shiri da annabi, to su kuma suna shiri da shi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 29, Kitabu Fada'il al-Madina, babi na 9, babu la yadkhulu ad-dajjal al-Madina, ƙarƙashin babin da ke bayani akan cewa Dajjal bai shiga Madina. Babu fi Dajjal wa huwa ahwanu ala Allah azza wa jalla. Wannan babi zai yi bayani dangane da Dajjal da kuma bayanin shi ba kowa ne ba a wajen Allah madaukakin sarki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ahawan, mafi tozarta ne wajen Allah, shi ba kowa ba ne. Mumini za su yi shakka kan al'amarin shi, kuma za su fito na fito da shi, sai dai zai ta kashe su ne har Annabi Isa ya bayyana, kuma ba abin da zai iya har a kashe shi ƙarshe. Sai dai duk wani wanda ba da gaske yake addini ba, ɗan bida, ɗan son zuciya, mai kwaɗayi, idan Dajjal ya bayyana, waɗannan duk ayarin shi ne. Allah shi kyauta. Hadisin Mughira ibn Shu'ba qala ma sa'ala ahadun an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an ad-dajjal ma sa'altuhu. Mughira dan Shu'ba ya ce ba wanda ya ma annabi tambaya dangane da Dajjal irin yadda ni ne mai tambaya. Mun gano wannan da kyau. Ni ne mai tambaya. Wa annahu qala li, wata rana ya ce da ni, ma yadurruka minhu, kai ko Mugera, wai me ya dame ka dangane da hatsabibancin Dajjal ne? Qultu, sai na ce ma annabin rahama, li'annahum yaquluna, saboda mutane suna cewa inna ma'ahu jabal khubzin, wai Dajjal zai bayyana yana tare da dutse na waina, wa nahara ma'in, da kuma tafki na ruwa. Kaga tun da mutanen da ke yada jita-jita mayunwata ne. Duk wanda ya zo dai zai ba su kuɗi, Zai samu masu abinci, zai sa bin shi za su ya ce mutane haka suke haɗawa a gari. Sha nake sai in samu tabbaci daga bakinka. An gane? Duk wanda ya zo ya muku ƙarya zai samu muku kuɗi, zai muku shi kenan sai ka ɓata. Dama kuɗi su ne abin da dama yake mihawar na ƙarshe na addini tsakanin da Allah. Mutane su lalace kan kawai kowa ya ƙosa sai ya yi kuɗi, kowa ya ƙosa sai ya mallake kaza. Kaga mutane sun koma tun ana neman na kai ana neman na halal, wanda ba ka tsammani ya koma yana ƙoƙarin ya arzuta kanshi da dukiya na haram. To dukiya na halal ma ya aka ƙare wajen tsare ta, ina ga dukiya na haram? Allah dai ya kiyaye. Ina tare da waina. Qala huwa ahwanu ala Allah min zalika. Wani abu ne mafi sauƙi da Allah maɗauke sarki zai sauke mashi. Dajjal ayya tsabibi ne. Huwa ahwanu ala Allah min zalika, wale ce ai min an yaj'ala shay'an min zalika ayatan ala sidqihi. Zai zo da abin da ma ya wuce wannan domin mutane su gane ai ba matsala. Kaga kenan ba sai kin yi girki a gida ba, kina abin Dajjal kawai zaki ɗibo waina ne ga miya nan ki sha ruwan sanyi. Akwai wanda zai bi? Eh, a ya ci kayan shi. Eh, Dajjal ci naka mu ci namu, ai ba ruwa ba ne. La siyama wa qad ja'ala Allah fi ayatan zahira min kadhibihi wa kufrihi. Tare da Allah ya bayyana aya qarara akan makareci ne kuma kafiri ne, ga rubutu na a goshin shi. Ya qara'uha man qara'a wa man lam yaqra, wanda ya yaƙi da jahilci da wanda bai ba, duk in ya gani zai iya karantawa. Mun gano wannan ziyadatan ala shawahid kadhibihi, wannan ƙari ne akan cewa Dajjal fa makareci ne. Mun gano wannan da kyau ko? Min hadithihi wa naqasihi bil me iwar, an sanya mashi me ido ɗaya. Duk wannan ba abu ne wanda mutum zai bi ba. Walaysa al muradu zahiruhu wa annahu la yaj'al alayhi yadayhi shay'an min zalika, bal huwa ala ta'wil al mazkur. Wa qala al Imam an-Nawawi qala al qadi ma'anahu huwa ahwan ala Allah min an yaj'ala ma khalaqahu Allah ala yadihi mu'minin mudillan lil mu'minina wa mushakkikan liqulubihim. Bai isa abubuwan da zai riƙa yi ya iya samun mumini na gaskiya shakka ko ya batar da shi ba. Bal inna ma ja'ala lahu liyazdada alladhina amanu imanan. Mumini in sun gani sai ƙara musu imani. Wa yathbutu hujja alal kafirina, sannan ya zama hujja ga kafirai, wal munafiqina da ko munafikai, wa nahawhim da yan gayyansu wanda guguwa take kwashe su in ta taso. Wa laysa ma'anahu annahu laysa ma'ahu shay'un min dhalik. Ba zai iya wasu abubuwa ba ne, duk abin da ma ya wuce haka zai iya yi, amma mai imani ba zai yaudaru ba, yana nan kaljabalun rasi, ba abin da zai kada shi. Ga mutane kirikiri sun san gaskiya, wai saboda tsoron kacce fa ne ya kwaci, wai mutum ya tsaya makarya. Da san da tsoho ya haife ka ana ake ma ce fa ne sha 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 wanda bai san Allah ba. An gane wannan da kyau ko? Za mu kore ka. Duk ya gama kore-koren shi kuma za mu kore shi. An gane wannan? Tsoron me kake ji? Ba ka yi da Allah zai yi arziki ba? Irin waɗannan ne inda Dajjal ya bayyana ko duk wani makwaɗaici sai ya kwashe shi. Wala duka duk wani makwaɗaici. Kai cin da ka ji an ce za a zo da dutsen waina, kai ka san matsala ya faru. Babu fi khurujid Dajjal wa muksihi fil ardi, babin da zai bayani dangane da bayyanar Dajjal da kuma irin zaman da zai yi a bayan ƙasa. Hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال النبي يتي ليس من بلد إلا سيطأه الدجال, باب كسن الدجال بذي شغبا إلا مكة والمدينة, sai Makka da Madina kaɗai garin su manzan Allah, garin da wani tsoho yake zagi. Mun gane wannan da kyau ko? Garin su manzan Allah. Me yasa bai son garin? Saboda yana daga cikin tawagan Dajjal.
In ba ka ba mai kin Maka da Madina, garin da aka haifi Annabi, garin da ya hijira, garin da kabarin shi kenan, garin da ɗakin Allah yake nan, garin da aka saukar da Alkur'ani, garin da harami yake. Duk wannan garin waya ce wai kai ba ka son Maka, ba ka son Madina. Duk sharri za ka ɗiba ka tura Maka da Madina. Anya babu lalacewa cikin wannan harka? Anya jama'a, ba mu taɓa jin ka zagi Isra'ila ba, ba mu taɓa jin ka zagi Italiya ko ka zagi Vatican ba, sai ina? Sai Saudiya. Kuma duk shekara kana nan kafan kana rawa sai ka ji. Allah ya kiyaye. To Dajjal bai shiga garin su manzan Allah. Laysa lahu min niqabiha naqabun, babu wani lungu da saƙo da mutum zai sarƙaƙa ya shiga garin, illa alaihi mala'ika, face mala'ikun Allah suna nan, safina ya harisunaha, sun yi sahu suna kare garin su manzan Allah. Summa tarjuful Madina bi ahliha thalatha rajafatin, sannan Madina za ta yi girgiza. Fa yakhruju Allahu kullu kafirin wa munafiqin, duk wani kafiri da munafiki zai fito ya bi shi. An gane wannan? Duka ina shi ina shi za su fito, za su raka shi. Mutanen kirki za a zauna a garin, ba wanda zai zauna ya bi Dujal. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ke fitar da shi a littafi ne 29, kitabu Fada'il al-Madina, babi na 9, babu la yadkhulu Dajjal al-Madina, babin da ke bayani akan Dajjal ba zai shiga Madina ba. Duk wannan cin mutuncin Makka da Madina da mutanen suke ko ƙarshe so suke zo su kwarzanta Kaulaha, a ce garin Kaulaha ma ya fi Madina. Kamar yanzu yadda 'yan Shi'a suke cewa ai garin Karbala ya fi me, ya fi Madina. Zuwa ziyara ranar Arafa ya buga je ka tsaya Arafa. Shi suke ɗiban miliyoyin mushrikai a je bautan kabari. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Babu ƙurbi sa'a, babu ƙurbi sa'ati. Wannan babu zai bayani akan kiyama ta yi dab. Mun gano wannan da kyau ku? Babin da ke bayani dangane da gurgusowan kiyama. Hadis ibn Mas'udin, qala ibn Mas'udin: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu: min shirarin nasi man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya'u. Yana daga cikin mafiya ashararancin mutum, ashararan mutane su ne waɗanda ƙiyama za ta tsaya suna raye. Ka zauna kai ta gadon duniya har ka kai wannan lokacin. Inda duniya ne, ga fili ga mai doki. Mafiya sharri, mafiya ashararanci cikin jama'a su ne suna raye kiyama za ta tsaya. Yasa Annabi ya ce idan kiyama ta kusa, iska mai sanyi za ta buga, duk muminin da ya shaƙa sai me? Sai mutuwa. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 92, Kitabul Fitan, babi na 5, babu zuhurul fitan. Hadisi Sahal bin Sa'adin radiyallahu anhu qala: ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala bi usba'aihi hakaza. Yace na ga Annabi ya ɗaga hannun shi, waɗannan yatsu guda biyu, bil wusta wallati taliha, wannan yatsan na tsakiya da wannan na nuni, ya ɗaga su haka. Ya ce: bu'istu wasa'atu ka hatain, an aiko ni kiyama bai wuce tazaran haka ba. Ma'ana duk an cinye duniya, gata gata nan, ga mitan duniya nan, an gane? To gaba ɗaya an me, an cinye kamar nan aka yi ko Annabi. Me ya rage? Ɗan tazara abin da ya rage biyu wuce nan ba. An fahimci wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da hadisin a littafi na 65, kitabut tafsir, babi na 79, babu suratin Nazi'at.
Hadisi Anas bin Malikin an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala bu'istu was-sa'ata kahataini. Annabi ya ce an aiko ne dab da tashin alkiyama bambancin kamar haka. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 81, kitabun riqaq, babin 39, babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bu'istu ana wasa'ati kahataini. Babu ma bainan nafkhataini, babin da zai bayani dangane da me zai faru tsakanin busan ƙahon farko da kuma busan ƙaho na biyu. Duk waɗannan bayanan mun yi wasunsu cikin sharo sunna ko, to wasu kuma suna tafi, dan za mu zo mu yi bayani filla-filla dangane da abin da ya shafi waɗannan ashratu sa'a ɗin da abin da zai faru bainan nafhatain ɗin. Allah ya taimake mu. Shine nafhatul imamati wa nafhatul ba'asi imatati, busa na mutuwa da busa na me na tadawa. In an busa an mutu, to me zai faru kafin a yi busa na me na tada mutane? Kai, annabi mai manya-manyan karatu, wai kowa ma ya mutu, abin da zai faru lokacin an mutu masu ya gaya maka. Radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nabiyya. Yasa kawai wani ƙato zai zo kawai ya gama tusa ɗazu, kawai zai zo ya ce wai mu bi shi mu aje manzan Allah. Zai yiwu? Hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ma bainan nafhataini 40, tsakanin busan ƙaho na farko zuwa ai busa na biyu tsawon 40 ne. Ƙala 40 yawman, kwana 40. Ƙala abait, ce ba haka ba. Ƙala 40 shaharan, wata 40. Ƙala abait. Ƙala 40 sana, shekaru 40. Ƙala abaitu. Ƙala summa yanzilullahu. Mun gano wannan abait shine imtana'atu min al-ikhbar bima la a'lamu, ce ba zan yi magana ga abin da ban sani ba. An dai ce mashi 40, in huwa illa wahayun, magana ya ƙare. Amma yanzu kowane takadari kutsawa yake yana magana dangane da Allah da addinin Allah, yadda ka san ana mai wahayi, haram halal kai ba ka. Ina ji irin wannan sai abu ya ban mamaki, in ce mutum bai san yana wasa a gaban jahannama ba. Wanda ya fi kowa sanin Allah ya fi kowa taka tsantsan dangane da abin da ya shafi Allah. Sau da yanzu yanzu nan kafin ka zai zame, kana ganin kama abin arziki yake ma Allah, Allah ya kuga ka jahannama ba ruwan shi kawai. Allah ya kiyaye. Qala summa yunzilullahu minas sama'i ma'an, sannan Allah madaukin sarki zai sauko da ruwa daga sama, fayambituna kama yambitul baqalu, sai ga mutane suna bullowa suna hudo ƙasa kamar yanda tsiro in an yi shuka ko an yi dashe yake bullowa. Laisa minal insani shay'un illa yubla, duk wani abu na jikin ɗan adam sai ya riɓe ya rududdige, illa azman wahidan, sai kashi ɗaya, wa huwa ajibu zambi, shine can ƙarshen spinal cord ɗinka akwai wani ɗan ƙullun abu. Mun gano wannan, kamar ƙwayan zarra yake. Mun gano wannan, ido bai iya ganin shi, shi kaɗai ne bai riɓe a jikin ɗan adam, amma komai zai bi ƙasa ya rududduge. Wa minhu yurakkabul khalqu yawmal qiyama, ta jikin shi ne Allah madaukin sarki zai tada halitta ranar kiyama. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 65, kitabut tafsiri, babi na 78, babu suratu amma yatasaaluna anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen littafi na 52, kitabul fitan wa ashratis sa'a.
Littafi na 53, Kitabu Zuhudi Warraƙa'iƙi, littafin da zai bayani akan zuhudu. Zuhudu gudun duniya? Eh? Eh? Zuhudu gudun duniya, zuhudu taka tsantsan game da me? Al'amuran duniya. Ka ba hankali, ka natsu, ka bi dokokin Allah. Abin da Allah ya halatta ma, ka yi taka tsantsan wajen ɗiban wannan abin shi kan shi. Mun gano wannan da kyau ko? In ba haka ba, ƙabanka za ta zame. Raƙa'iq abubuwa ne wanda annabi ya bayaninsu, wanda duk mai imani ya ji su za su ƙara raurawa zuciyan shi, zai ƙara natsuwa, mutum zai ƙara shiga cikin tetayin shi dangane da me? Al'amarin duniyan nan. Za mu tattauna waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya bi iznillah. Malai ce hadisi Anas bin Malikin ƙala, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kamata a zo da ma bayani akan me ma'anan zuhudu wai. Zuhudu a wajen Ahlus sunna, zuhudu a wajen sufaye, zuhudu a wajen 'yan bida'a, zuhudu a wajen 'yan son zuciya. An gano wannan? Mutane san me zuhudu. Amma ƙiri da mu zo kawai an zo mutane da wasu abubuwa, ga mutum ƙazami, baya wanki, baya wanka, baya burushi, bai cin mai daɗi, wai zuhudu. Wannan shine zuhudu? Eh? Kuma ba an ce irin wannan zuhudun da waɗancan suke yi babu ba kyau, kuma shi kenan kai kuma ka zo kana satan kuɗi ba, ba shi ake nufi ba. Zuhudu shine ka tsaya ma halal ɗinka. Aha, halal ɗin kuma ka yi abin da aka ce maka da shi, ba almubazzaranci. Allah ya taimake mu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce, yatba'ul mayyita thalathatun, abu uku ke bin mamaci. Fayarji'u isnani wa yabqa ma'ahu wahidun. Biyu za su dawo, ɗaya zai zauna tare da shi. Yatba'uhu ahluhu, iyalan shi za su bi shi, wa maluhu, da dukiyan shi, wa amaluhu, da ayyukan shi. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, dukiyan shi da iyalin shi za su dawo. Dukiyan da ya tara na waye? Na iyalan shi ne. Me na shi? Aikin shi. Idan dukiyan ya sanya mata wani tabaibayi, suwa za su kula da ita? Ahaluhu ne. An gano wannan da kyau ko? Akwai magana a yi manya-manya kuwa, kuma suna tafi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shi yasa na sha faɗa in ce kowa ya nemi sana'a. Wallahi malam, duk wanda yake da gonan gado ya marmaza ya je ya kaftu. Kun gano wannan? Wanda kuma ya karatu ya fara neman aiki. Wallahi al'azim, ya zama ka raba kafa. In ko ba haka ba, wallahi jiki magayi. Allah da ya kiyaye. Wa yabqa amaluhu, aikin shi zai wanzu gare shi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, Kitabar Raqa'iq, babi na 46, babu sakaratil mauti, babin da ke bayani akan magagin mutuwa. Babin da ke bayani akan magagin mutuwa. Yanzu mutane da wani abin da ake faɗi ba san shi ba ba. Ganin suke me ake gaya musu? Ba'a da kuma tatsuniya. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Za mu saurara a nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.